أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu girma masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da waraka kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda muke gabatar muku da shiri mai suna Ɗan Gatan Allah, shirin da tashar Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyin kawo muku a jerin shirye-shiryen da take gabatarwa na murnar haihuwar fiyayyen halitta Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda aka saba, sunana Mustapha Sa'id Ibrahim, zan jagoranci wannan shiri. Kuma a cikin shi wannan shirin muna tare da Sheikh Ammar Almakki, wanda malamin da yake mana jawabi ne a cikin wannan shiri. Haka nan kallah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da warhaka.
Barkamu da sake kasance.
Insha Allah.
To masha Allah. To kamar yadda aka saba, shi wannan shiri na Ɗan Gatan Allah shiri ne da malam yake mana bayani wato dangane da abin da ya shafi a yanayin hikima da darajoji irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da kuma ta yadda in mutum ya yi murna ya da shi haihuwar da murnar haihuwar fiyayyen halitta, za mu ga ta yaya yadda za mu ga wato ɗabi'un shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tattare da mutum, a kyawawan halayensa, ta yadda Alƙur'ani ya yi magana wa innaka la'ala khuluqin azim, lallai kana da wato ɗabi'u masu girma. To ya kasance an ga shi wannan athar ɗin, an ga wannan ɗabi'un kyawawa a tattare da mutum mai yin mauludi. To natijar da muka kai gare ta kenan a jiya, kuma lokaci halinsa za mu koma ga malam domin mu ɗora a inda muka tsaya. Na'am, akramakallah. Afwan, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Na'am.
To alama yanda muka ɗauko abin taki-taki har muka zo wannan fanni ɗin.
Na'am.
Wanda yake raya zikira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamata ya san falsafar raya wannan zikira ɗin.
Ma'ana ya san hikima.
Yawwa, dole ya san hikimar raya wannan munasaba ɗin.
Haka ne.
Ba wai kawai munasaba ce ba ta waƙe-waƙe da rairaye sunan shi kenan kuma sai nan rera waƙa ba rairaye ba wanda da suke ba rawa nake nufi ba, irin
Ma a rera rera waƙoƙi da yabo da
rera waƙa, sauransu. Wannan shi akan kansa baya wadatarwa, duk da kyawunsa akan kansa fi zatihi ba mai kyau ne, ba wani abu, ba shi da wani iskali akan kansa, kuma ma matlubun ne, ana ma buƙatarsa.
Na'am.
Saboda yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi mawaƙi na musamman wanda kullum iya tare da shi, wanda in ya yabe shi ya tare da shi, in ya yabe shi yake masa kyauta.
Gaskiya ne.
Shi yake masa A zamaninsa.
Ma'ana a lokacinsa, a zamaninsa. Allahu akbar.
Bada wani zo wani ya zo duka tsalle ce a ai ba haka ba ne ba, ana guluwu, ana kaza, ana waye lokacinsa. Kuma akwai ma wanda ya so ya musulunta ta kan hanya ya jera, ya tsara waƙar da ya shirya waƙar da zai zo ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam akan ta, sai da bai diske shi ba. To saboda haka yabonsa tashri' ne tun daga wurinsa, tun da a gabansa aka aiwata kuma har ma ya yi kyauta.
Na'am.
Sannan kuma ba'ansa kafirci ne.
A yi masa ba'a.
Yawwa.
Ma'ana a muzanta shi.
A muzanta shi ko ta hanyar waƙe ko ta hanyar magana, wannan kafirci ne. Tun daga cikin wanda ya ce a kashe sun an same su ko suna rataye da irin zanin Ka'aba ɗin nan, ya ce ko da sun sace mata rigar Ka'aba, ya ce a kashe su. Daga cikinsu akwai wanda yake da waƙe, yana yin shi'iri ne, yana yin waƙe ne, yana aibata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ne.
Ya aibata manzon
Sai da aka ce wannan a kashe shi. Shi yasa hukunci ne muttafaqi tsakanin duka musulmi, duka firƙoƙin musulmi duka mazhabobin musulmi, cewa zagin manzon Allah ridda ne.
duniya gaba ɗaya, Na'am.
Kuma ridda ce wanda ta cancanci kisa.
Kisa, ma'ana a kawar da shi daga doron ƙasa.
Kuma a wasu hukunce mana wasu hatta babu tuba ma.
Ko wanda ya ta ko ya ce ya tuba, dole dole a masa hukuncin
a kashe shi, kisa,
ta'zir, dole a masa hukuncin kisa. To me wannan abin da zai zo manzon Allah, wanda Allah subhanahu wataala zai sa hukunci ya hana aibanta shi,
tuba, Na'am.
kuma ya ƙarfafa gwiwar yabansa.
Haka ne.
Kuma yabansa ya fara da kansa.
Allahu akbar. Shi kansa Ubangiji haka ya yi, wa innaka la'ala khuluqin azim. Na'am.
Azizun alaihi ma anattum bil mu'minina Ya dinga ta siffanta shi.
harisun alaikum ra'ufur rahim. Allahu akbar.
Shi da kansa ya yabe shi. Ko haka ba? Kuma ya nuna darajojinsa. Sun da muna cikin kafin mu shiga shirin muna magana har muka wannan misalin na cewa ka duba cikin Qur'ani ka gani duk annaba akan kira su da sunansu.
Kwarai kuwa, amma shi ya samu siffa ne irin na Ubangiji. Akwai
Ya Adamu, ya Adamu iskun anta wa zawjuka.
Wa zawjuka aljanna. Na'am.
Ya Yahya khudh alkitaba bi quwwa.
Na'am.
Ya kaza ya kaza, ga sunan duka.
Na'am, akram.
Amma shi a cikin Qur'ani nida a wurin kira dai. A wurin kira banda wannan guri huɗu da kace an ambaci sunansa.
Na'am, na'am.
A wurin kira in dai za a masa kira, ya ayyuhan nabiyyu.
Ko ya ayyuhar rasul.
Ko ya ayyuhar rasul. Ko kuma kawai ma a masa maganar kai tsaye ya zamanto shine mukhatab. A ce qul yasalunaka anil Anfal. Qul al anfalu Rasul.
lillahi war rasul.
In sun tambaye ka akan wannan.
Na'am.
Qul huwallahu ahad.
Allahu
Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. In ji Hausa mu duka kulakulai.
Qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin
Qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, ayyuhal kafirun.
qul ya
Ka ce musu, ka ce musu, ka faɗa musu.
Saboda kalma ce ta girmamawa.
Ta girma. Aka ce duk inda haka khitab ya zo daga wajen Ubangiji kai tsaye yana wani magana, to manzon Allah ne.
Allahu akbar.
Taha. Ko baka Ma anzalna alayka alqur'ana Litashqa.
Na'am. litashqa.
Yasin.
Allahu akbar.
Duk inda ka ji wannan kira din, ko da laƙabi ko da kunya, to manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam a dukan Qur'ani.
Ƙwarai kuwa. Ba inda aka ce ya Muhammad.
A babu.
Babu.
Babu inda aka ce ya Muhammad.
Allahu akbar.
Sai dai ya Rasulullah. Ko kuma a masa wani laƙabi ko Taha.
Na'am.
Ko Yasin. Ga su nan baka ce kowa sani kuma kowa je bincike.
Gaskiya.
So in wannan bawan Allah ba wani na musamman ba ne ba, don me zai zama khitab al-mukhatab da Qur'an gaba ɗayansa tun daga bangonsa zuwa bangonsa shine?
Ƙwarai kuwa.
Mai ganin cewa darajarsa ba ta wuce sauran darajar mutane ba.
Na'am.
So sai sauran mutane me yasa Qur'ani bai zama su ne mukhatab ɗinsa kai tsaye ba? In iya so ya nuna wani ba manzon Allah ba, cewa sunansa zai kira.
Gaskiya ne.
Muddin ba kira suna ba ittifaqan a wajen mufassiri, in dai ba kira suna ba aka kira da laƙabi, aka ce ya Rasulullah ko aka ce, to kawai ana nufin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa alihi
sallam. Na'am.
To wace daraja ce ta wuce wannan?
Gaskiya ne.
Babu ita. So wannan ka koda ba a rawaito wasu akhlaq ɗinsa da yayi ba.
Na'am.
Tunda Allah ya riga nuna cewa a cikin wannan akhlaq ɗin shi yana kan na koli ne. Kuma a cikin Qur'ani ne ya zo wa fawqa kulli dhi ilmin kulli dhi ilmin Alim.
wa fawqa kulli dhi ilmin alimun. Ƙwarai kuwa.
Duk wani wanda yake da sani, to akwai wani wanda ya fi shi sani.
Gaskiya ne.
Sai mu ce to a cikin duk al'ummar halittar ɗan adam, kada mu ce al'ummar annabin shi kansa, halittar ɗan adam, an za mu ɗauko mu ce wannan tunda shi sani shine makami. Sani shine makami. Yarfa'u Allahu alladhina amanu
amanu wallazina utul ilma darajat.
Darajat.
Haka ne. Na'am.
Imani akan farko, sani shi kuma daman dalilin imani ai sani ne. Tunda babu imani ba tare da sani ba.
Sosai sosai.
Ko da an kaddama shi saboda darajarsa, amma tushensa da mafarinsa da matashiyarsa sani ne.
Haka ne.
To an nuna shi wannan qaba qausaini ne. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi qaba qausaini ne au adna. Kuma shine wanda ya ga laqad ra'a min ayati rabbih Kubra.
rabbihil kubra.
Fatumarunahu
Afatumarunahu ala ma yara.
Ala ma yara.
Yace wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra.
Ukhra.
Inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'awa.
Muntaha tul ma'wa, ka duba ga matakai matakai, step step, matakai matakai, hawa hawa,
Eh. Sai step step. Eh. Mm.
har shi aljannar ma a kurin wannan aljannar ya gani.
Allahu akbar.
In ma sun masu fassara sun ce mala'ika Jibril ne, an san ce ruhu ne, in ma menene, wasu suna wuce gwara su ce Allah din ma kansu ne.
Mm. Mm.
So mu ba mu wuce wannan ba, za mu kai wannan marhala tunda
Mm. Eh, haka ne, haka ne sosai.
la tudrikuhu al-absar wa huwa yudrikul al-absar.
Eh, wa huwa yudrikul absar wa huwa Mm.
Mun san ayar da take muhkama da ta kore wannan tafsir din, amma dai nan ayan ubangijinsa ne.
Haka ne sosai.
In Jibrilu ne, in ma wani wanda ya fi Jibrilu ne.
Mm. Haka ne.
Kusancinsa da Allah nan, kusan wasfin da Allah ya yi masa, wannan kusancin da na ijtihadinsa.
Sosai sosai. Mm.
Amma in dai kusanci na Allah da halittun sa, wannan Allahu a wajen kowa ma aqrabu ilaihi min hablil warid ne.
Mm. Eh, sosai.
Dukan mu Allah ya fi mu kusa da Allah, tunda mu qayyumun ne shi Allah, bi ma'ana shine tsayayye da ya tsaya kan rayuwa, wanda in ba da wannan tsayuwar tasa ita rayuwa ba ta wanzu ba, za ta zama babu ita.
Mm. Mm. Haka ne, haka ne ƙwarai. Mm.
Amma wannan kusanci ne na musamman na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wannan kusancin na cewa Allah saninsa ya mamaye dukkan halittunsa ba.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Ba wannan muke magana ba, wannan kusancin na sani ba muke magana. Muna magana wani sani ne na ijtihadi, wanda shine fassararsa, shine duk inda ya zo a cikin riwayoyinmu na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce kusantar Allah shine kama da siffofinsa ne.
Haka ne. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
Gurgudan kama da kake da siffofin Allah, to shine kana kusa da Allah.
Na'am.
In sunan Allah Ar-Rahmanu ne, to kamata wannan Ar-Rahmanu din a ganta a gare ka aiwace.
Mm. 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 Gaskiya ne.
In sunansa Ar-Rahimu ne, in sunansa Ar-Ra'ufu ne, duk wannan sunaye na Ubangiji aka ce gurgudan narkewar mutum a cikin wannan suna din, wato za a gan shi ne, in an gan shi an ga wannan suna din.
Mm. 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 Na'am.
Kamar an ganka na ce an ga tausayi, an ganka ne an ga jinƙai, in an ganka ne an ga karamci, in an ganka ne an ga kyauta, an ga judu.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Mm. Sosai.
Wannan kai kuma kai kana yin su ne sun riga ka irin narke a cikin wannan ne.
Mm.
Kamar ka ce abu ya sirke da wani abu ya zama shine wannan abun.
Mm.
To wannan shine kusantan Ubangiji a tafsirin Ahlul Baiti muke magana yanzu,
Na'am. Na'am, ba a wasu tafasir ɗin ba.
ba wasu tafasir ba.
Mm.
Kusancin Ubangiji shine mutum ya yi kama da wannan sunaye din, ya ɗauki wannan suna gurgudan ɗaukan wannan sunan da zai yi da siffantuwa da wannan suna ɗin da shine kusancinsa ga Ubangiji.
Mm. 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 Gwargwadon yanayin siffantuwar da zai kasance dai. Allahu akbar. Mm.
So manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah da kansa ya nuna cewa shi kusa da ni yake ƙaba ƙausai ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Kuma ba wanda aka siffanta, ba wanda aka ce iya da wannan kusanci din.
Mm.
So a cikin Qur'ani ya riga Qur'ani ya raba wannan rigima din, ba wanda yake kusa daga Ubangiji kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, kuma wanda yake cuɗe da wannan siffofi din, wanda ke wannan siffofin sun zama kawai su ne shi, shine su,
Sosai. Mm. Kamar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin halittu duka babu.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Wannan da itirafin Qur'ani da isharar Qur'ani.
Haka ne.
A hadisan kuma manzon Allah shi da kansa ya nuna wannan, ya ce li sa'atun ma Allah la yasa'uha khalq, cikin riwayoyinmu ya ce ina da wani lokaci na wata sa'a da Ubangiji,
Mm. Mm. Allahu akbar. Mm. Mm.
wani munajati ne, wani
Ganawa da Ubangiji da yake.
wata ganawa ce ta musamman, yawwa kusanci ne na Ubangiji, wata ibada ce ta musamman.
Mm. Mm.
Yace ina da wannan sa'ar da ba halitta za ta iya jure ta, za ta iya ɗaukan ta,
La ilaha illallah.
babu a halittan duka, duk halittu gaba ɗayan su ba halittan za ta iya ɗaukan wannan,
Gaba ɗaya halittu. Mm.
ba sa, babu ko ma waye shi baya da shi yake.
To amma shi Ubangiji saboda so da ƙauna da Ubangiji yake wa shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana da abun nan.
Shine kawai yake jure wannan martaba ɗin.
Mm.
Saboda haka kaga maganar a zo ma ana kace na ce akan cewa shi ma'asumi ne ko kuma shi ba ma'asumi ba ne ba, iya da sanin komi a wurinsa, ba shi da sanin komi a wurinsa.
Mm. Mm. Mm.
Ya san wasu abubuwa abin da suka shafi wahayi, amma kuma ya jahilci wasu abubuwa wanda ba su shafi wahayi ba, abin duniya. Ka san akwai wannan, akwai masu mu da mu ce mutanen nan sai hankali.
Eh, sosai akwai.
Wannan ƙoƙarin zubar da mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da gadansa suka yi, mu mun ji gado ne zo musu, amma wannan gadon aka ɗora shi kan mizanin Alƙur'ani baya zama,
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Gaskiya ne.
baya zama.
Mm.
Bayan da ka zo ka ce ya san wani abu Saboda gashi ma ya ce musu su yi kaza a dabino. To magana dabino, to ai ko ba manzo ba ne ba, ko ba annabi ba ne ba. Wai ya kuskure ya ce musu ku yi dabino haka, sai abin sai bai yi ba, ashe ba haka ake ba dabino ba. Irin kamar abu da shafi barbarar dabino haka, wanda wasu shuka sun san wannan al'amari din. Sai nake ci a wancan lokacin, nake ci to wannan abun ma abun dariya ne ba. Ka ɗauka ma ba annabi ba ne ba, aƙalla ai balarabe ne.
Ƙwarai kuwa.
Kuma a Makka yake zaune, kuma Madina ya zo hijira, kuma ya zauna a cikinta.
Gaskiya ne.
Kuma dabinon ba kawai a Madina yake akwai shi, a Makka ma akwai shi. Sai da haka a matsayinka kai ɗan ƙauyenku, ɗan garinku, kuma abun amfanin abun noma a wurinku shine hatsi ko dawa. Ka tashi a cikin wannan, a ce baka san ya hatsi ake shuka shi ba, ko kuma ake shuka dawa, yaushe ake shuka ta, kuma yaushe take nuna, kuma yaushe ake girbin ta. An kaga in ka jahilci wannan kuma shine fa aikin ka.
Gaskiya ne.
Tunda su ba su da in ba kiwo ba sai wannan dabino.
Shine dai sana'o'in
Shine dai abin da suke da shi, shine ƙwarewarsu. To a ce ka tashi a cikin irin wannan wani area din, a wani lardi din, kuma baka san ɗabi'ar dabino ba.
Kaga ya zama kusan abin kunya ma.
Ta haka abin kunya ne ma.
Ƙwarai kuwa sosai.
Sadaka wanda ya rawaito riwayar magaja ne.
Gaskiya ne.
Wanda ƙoƙarin ƙagauta ya ƙarya ta yi ƙaryar bai ta zauna ba, ba ta yi ba. Sannan ma da riwayan da suke nuna cewa shi da bishiya da tsuntsaye da dabbobi suna masa magana, kuma yana musu magana.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Muna da riwayoyin duk yaren da Allah ya shi a bayan ƙasa ya iya shi.
Allahu akbar.
Ba yaren da zaka masa ba zai amsa maka da shi ba. Har aka tambayi Imam Jafar Sadiq, aka ce wai aka kuka iya yarukan da mutane? Kace to da mu iya yaren mutane baya za mu zama hujjojin Allah akan su.
Allahu akbar.
Yaushe dan me Allah zai bai da mu shaidu akan su? Wa shahidin Wa mashhud.
wa mashhud. Gaskiya ne.
Ko Allah bai kira cewa ja'alnakum ummatan wasta.
Eh, gaskiya ne.
Takunu Shuhada 'ala nas wa yakuna rasulu
shuhada 'ala nas. alaikum shahida.
Ku Larabawa kenan ko kuma ku duka al'umma din?
To
Laraba, manzo Allah shaida ne kawai akan Laraba?
A'a.
Ko kuma shaida ne hatta akan mu?
Hatta akan mu wannan sosai.
To ya za a yi mana shaida kuma bai iya Hausa ba? Mu kuma yanzu Hausa muke Eh?
yi. Ba zai yi ba.
Hausa muke yi. Ya zai zo a mai da shaida akan mu?
Sosai.
Alhali yaren da muke bai iya shi ba. Bai san me muke cewa ba. Kai shaida akan wasu suna wani gwari, kai baka san me suke cewa ba? Za ka zama shaida?
Ina.
Ta yaya za ka a mai da ka shahid?
Gaskiya ne. Ai sai ka iya, sai ka san duk wani
Sai ka san duk abin da suke faɗa. Duk abin da suke faɗa. Balantana muna da riwayoyin da suka nuna cewa duk aikin da mutane suke yi gaba ɗayan mu, duk aikin da muke yi, akan ɗauki wannan aikin gaba ɗaya a nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam duk ranar Litinin da Alhamis.
Allahu akbar.
Duk ayyukan mu yu'radu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam. Qul fa'malu, ko kuma qul wa'malu ne?
Eh, qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu
wa rasuluhu
wal mu'minun. Wa saturadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun.
Ta'malun.
Allahu akbar.
Amma duk aikin da kuka yi, Allah yana ganin sa, manzansa, haka ba ce bai ce manzanninsa ba. Mun kuma ce duk inda aka yi khitab aka wajjaha shi ga mufradi, to manzan Allah ne.
Allahu akbar.
Ko ba ka muka yi wannan shirin farkon shirin ba?
Sosai sosai haka.
To ana aka ce rasulu, shi ma annabinsa yana ganin aikin ku, duk aikin da kuke sai an nuna masa. Kuma riwayoyi barkace a dukkan mazhabobin, ittifaqin akalla duka manyan mazhabobi guda biyu, ittifaqin mazahibin musulmin, cewa wannan magana cewa akan nuna masa ayyukan manzon Allah ne.
Allahu
Duk aikin da muke sai ya gani. Kuma shi da kansa a cikin riwayoyi ma, hatta annabawi mashhur, ya ce duk aikin da kuka yi fa ana nuna mashi.
Na'am.
Ana in na ga mai kyau in yi murna, in na ga mummuna raina ya ɓaci kuma in muku istighfari.
La ilaha illallah.
Har shi ne ake mana tarbiyya a akhlaq, ake cewa ka daina yin zunubi. Ba don kawai zunubin ne shi kansa laifi ne, ai na'am, kominsa ba daidai ba ne ba, kuma Allah ma yana fushi da shi. Amma kana muzanta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam duk lokacin da kai zunubi, kana ɓata masa rai.
La hawla wala Ya Allah, to kaga ko don wannan, dan soyayyar da kake wa manzon Allah da kwaikwayon da kake masa na maulidi, ya kamata a ce ka kiyaye aikata.
Ka zo kana maulidi, kana bege, kana yabo, ka sauka daga nan birin daga da wannan dare din, kuma da gobe da safe kuma ka koma aikin ribarka.
Subhanallah.
Ka koma aikin 419, ka koma aikin algushu, Ka koma cin nama.
Ma'ana naman mutane, munafurci.
Aha, da ƙiyayya da gaba.
Sosai.
Da munamuna da shauransu. Nan ka bege shi, da daddare, gobe da safe kuma ka ɓata masa rai.
can kuma ka Ka yabe shi da daddare, ya gani an nuna masa.
An nuna masa.
To washe gari kuma ka zo ka abin nan ɗinsa, ka ɓata abin da kai.
Ka zo ka ɓata masa kuma rai.
La hawla wala quwwata illa. In dai masoyi ne, yana kiyaye abin da masoyinsa zai ya kuntata ya.
Ai ba mu sai mun ba da misali ba. Ai ko a misali mai sauƙi, wanda yake son wata budurwa ko wata mace, kuma wace iriya ce, budurwa ce ko bazawara ce.
Eh, sosai.
Duk lokacin da ya zo hira zuwa yake saboda bata mata rai?
A'a, da ya kwantar mata da hankali ya faranta mata rai yake zuwa yi sosai.
Ko kuma dabaru daban-daban yake bi ne nuna shi can wani musamman ne.
Har ƙarya ke ƙirƙirowa ma.
Ai ba na sai faɗi hakan ne ke
Domin dai zance ya daɗi, ta fahimce shi, ta amince masa.
Yau an raba ai.
Sosai, aka rawa kalla.
Rufe ba yake wuce zai gaba kawai.
Haka.
Misali da ko.
Na'am, na'am.
Saboda haka ko kuma wanda yake fadanci. Wanda yake fadanci ya je gaban wanda yake masa fadanci ya tura masa ashar.
A'a, ina fa. Ai sai dai yabo da kirari da jinjina.
Zai ma yi wani motsin da zai ya ɗauka in yi wannan motsin ma ransa zai ɓace, wanda ke masa fadanci zai yi shi.
Ina fa, ina fa. Wane?
A yabon ma zai dinga ta liƙa masa abin da yake akwai shi da abin da ba shi Amma na yabo.
Da abin da babu shi, eh sosai. Na yabo. Duk dan ya ji daɗi.
Da ya ji daɗi.
Sosai.
Ko ba haka ne ba? Kai wannan ba fadanci yake a gaban manzon Allah da ka zo kana masa waƙe din ba?
Gaskiya ne, fadanci Kuma yana gani tunda ana nuna masa sosai.
Ka zo kana yi masa fadanci yake ko ba fadanci yake ba? Fadanci kake malam.
Allahu akbar.
Wala kake yi. Kuma inda ta dace.
Gaskiya ne.
Yawwa, da fadancin da maulan inda ta dace.
Inda ta dace sosai.
Ba a masarakunan banza ba, a inda ta dace, a sarkin sarakuna din na gaske.
Ƙwarai kuwa.
Wanda yake da ikon shafa'a din ta gaske.
Allahu akbar.
Wanda yake da ikon ceton na gaske. Ba wannan na jabu ba. Wanda bai wuce dan ba kyautar wani abu ba.
Ina jin mutane da yawa ba su san ana nuna wa manzon Allah aikin da suke aikatawa.
Akalla ko sun sani, sani ne kawai ilmi, amma babu shi sani huduri. Ka san akwai bambanci tsakanin a can ka san abu kawai hakan nan sani.
Haka ne.
Da kuma ka ji shi a ranka. Ka san shi a matsayin ji a rai.
Na'am.
Ya da bambanci.
Ƙwarai kuwa.
Abu mai sauƙi na mun san yunwa. Dukan mu a matsayin sani.
Yawwa, Ahsantum, wannan zai fi dacewa sosai da kwatance.
Misali ko? Mun san yunwa. Ta amma mai jin yunwa da wanda ya san yunwa ɗaya suke?
Ina fa. Shi wanda ya san yunwa, kaga shi ba aikace take ba sosai.
Seti ne. Suri.
Eh, sosai.
Hoto ne a ƙwaƙwalwa.
Amma wanda take cinsa a cikin cikinsa, to wannan shi zai baka labarin ta.
Wannan shine manyunwaci.
Ƙwarai kuwa.
Wannan.
Sosai.
Haka nan kishi. Ƙishirwa.
Ƙwarai kuwa.
Wannan shine mai kishi. Wannan shine mai yunwa. Ko kuma raɗaɗi. Zafi, raɗaɗi. Ciwo.
Zafin ciwo, eh.
Ciwo.
Da wanda ya karanta shi a ilimance zai zo ya baka labari.
Da wanda ya san ciwo a sani Da kuma wanda yake cikin jin ciwo ya gansu.
Ƙwarai kuwa.
Ɗaya suke?
Ina fa. Sosai, ba ɗaya ba ne.
Aha. To ba maki wani ya sani ilmi ne, ilmi suri. Ya san cewa eh, manzo ana nuna masa aikin da nake yi, wannan fadancin da nake yi, wallahi yana gani. Amma akwai shi huduri a cikin ransa? Da haƙiƙanin son manzon Allah ɗin, da haƙiƙanin yabon da yake tsakaninsa da Allah, da yabonsa yake da gaske, yabonsa yake har ga cikin ransa, wannan yabon yana jinsa ne, ba wai yana ganin sa a matsayin hotuna ba ne ba.
Sallallahu alaihi
Yana jin sa ne huduri a cikin ransa. To billahi allazi la ilaha illa hu bai isa ya saba manzon Allah ba.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa. Ai ko kaɗan ba zai yi tunanin ma ya je ya saba ba.
Sam. Na ina amfanin fadancin nasa, ina amfanin kirari da yabo da yake.
Yabonsa. Sosai.
Kaga ba shi da muhalli kenan.
Ƙwarai kuwa.
To su kuma abin da muke jiye musu wanda suke ikirarin soyayya din su kuma. Ko kuma za mu ce mu din ma gaba ɗayan mu.
Na'am.
Mu din ma ba bare ba ne daga wannan ba. Abin da muke jiya mu kuma mun da muke nuna cewa ƙaunar manzon Allah muke ƙoƙarin raya miladinsa da raya zikirinsa da shauransu da faɗin abubuwan da yake, kada wannan faɗin ya zamanto suri ne kawai, hoto ne kawai. A fatar harshe ne kawai, a fatar baki ne kawai hakan nan.
Kada ya zama to Shaci faɗi ne kawai, ka faɗa kawai ka wuce.
Leɓen baki ne. Kawai haka nan. Yawa. Ba shi da wani tasiri a gare ka. To aslan zikiri, falsafar zikiri ba kawai wannan lafazin da zaka
Baki yake faɗa ba.
Yawa, ba wani furcin da zaka yi ba shine falsafarsa ba.
Shi furushi muƙaddima ne ne zamanto yunwa ce da ishirwa a cikin ranka.
Allahu akbar.
Duk mutumin lokacin da yake jin yunwa ta matsa masa ko kuma ishirwa ta matsa masa, to ba wani abu da yake a cikin zatinsa sai neman ɗage wannan.
Ya matsa masa. Ƙwarai kuwa.
Ba shi da wani abu. Duk wani abu da za ka kawo masa San ma komai da hankali a kansa ba zai ba, hankalinsa ba zai zo kansa ba.
ba zai gamsar da shi ba.
Kawo masa duk duke duniya ka ajiye a gabansa.
Ina.
Ya ce to wannan duke ɗauke ta ka ban wanda zai ɗage min wannan
Raɗaɗin da nake ji.
Yawwa. Ɗauki duk duniyar. Iya fama cikin ciwon zazzaɓi. Har ya kama buge-buge da wani gultu da wasu maganganu da basu kama, bai sama mai ke cewa ba. In ka zo ka ce masa to ga dukiyar duniya ka zama da wani cutar, zai ce to me amfanin ta?
Zai ɗauka ya bada ita ma domin ya samu lafiya.
Yawwa.
Ƙwarai.
Ka ban ita to ɗauke ta kamar lafiya.
Sosai.
San manzon Allah a gaba da shi san Allah haka ya kamata ya zama a garin mu.
Sallallahu alaihi Na'am.
Ishirwa ce, yunwa ce, kana so ka ɗage ta. Kuma ba wani abu da yake so face wannan.
Na'am.
Yasa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabbu ilayhi.
Allahu akbar.
Min nafsi ko kuma min wildihi wa ahlihi.
Na'am.
Dole ne ya zama to su wannan so din yana kan gaba.
Na'am.
Saboda akwai buƙatar sa ne. Akwai mu mutane, akwai hikimar da ya kamata mutane santa. Mu mutane mukan tashi da muke na ce a wancan shirin da ya wuce mun ce mutum ɗaya daga cikin hikimar da Allah ya yi shi a bayan ƙasa ya bambanta shi da sauran halittu ɗin, shi yakan nemi kamalar sa ne da zaɓin kansa.
Haka ne.
Ba tilas a cikin tafiyarsa. Na ƙasun ma da yake samarwa kansa shi da zaɓin kansa yake samarwa kansa.
Haka ne.
Wannan ita ce falsafa da hikima da Allah ya yi ɗan adam akai. Sauran halittu wasu ya yi su da daraja mu'ayyana ya basu a nan. In mala'ika ne, in sauran bishiyoyi ne, in sauran dabbobi ne, dukansu akwai wata martaba da aka yi su shikenan aka basu a wannan martaba din. Ba sa iya ƙara gaba. Kuma ba sa ja da baya daga wannan martaba din ha'ilau.
Haka ne.
Amma mutum an yi shi ne kawai yana da abin da yake ce masa isti'dad. Iya da shiri, iya shirye yake ya karɓi wani abu.
Na'am.
Wato za a iya cewa iya da baiwar, an halicce shi yana da baiwar ya nemi karuwa da kansa.
Na'am.
Kuma ya ha'ilau daidai da wannan nema din, kuma iya da ha'ilau ikon ya jefar da wannan karuwa din, ko kuma karuwar ma da ya samu yake da ita a hannu yakan iya wurgi da ita.
Haka ne.
Sai da haka naƙasu da zaɓen kansa zai tafi fannin naƙasu ya samar wa kansa naƙasu.
Na'am.
Kuma yakan iya samar wa kansa kamala da zaɓin kansa. Wata ce falsafar mutum.
Allahu akbar.
Ita ce hikimar da mutum. Allah ne ya so nuna ikonsa. Daga cikin ikonsa ya irin wannan halitta din wanda za ta nemi cikar kanta da kamala kanta da kanta.
Insha Allah ana nuna mu lokaci na zuwa hutu.
Insha Allah.
Muna godiya masu kallon mu masu girma, da fatan kuna biye da mu a cikin wannan shiri, kuma mun zo kan gabar da zamu je hutu. Idan mun dawo za mu sake komawa ga malam. Fatan za ku dakace mu. To alhamdulillah masu kallon mu masu girma, mun sake dawowa daga takaitaccen hutu da muka tafi, kuma da fatan kuna bibiyan mu a cikin wannan shiri na ɗan gatan Allah. Za mu sake komawa ga malam domin mu ɗora a inda muka tsaya. Na'am, akan
Na'am, ayyadakum Allah. Lokacin hutu ya mana muna magana cewa ɗaya daga cikin hikimar halittar mutum shine an yi shi ne wata halitta ce wanda take da zaɓi da 'yanci ta nemi cikarta da kanta ko kuma ta ƙi,
Haka ne.
kuma ta nema wa kanta ma naƙasu, ta kawo wa kanta naƙasu. Wannan wata hikima ce a wurin yin mutum.
Haka ne.
In ka ce aljani iya shi ma iyakan wannan, ito Allah kai ba gan shi ba kuma baka da alaka da shi, amma kana da alaka da kanka kuma ka san kanka. Saboda haka in ka ga mutum ya shirya ko to shi ya zaɓa. Banda wannan ƙiyar take cewa Allah ya ɗaura mutum dole, ba wannan maganar.
Na'am.
Mu a namu itikadin babu wannan. Duk abin da ka gani kuma Qur'ani ma ya ta'idin wannan, duk abin da ka ga mai kyau kai ka nema kanka shi. Ka ga mummuna kai ka kawo kai ka jawo kanka.
Na'am, a mai kyau akwai fadar Allah daman da yake akan wannan ayyuka. Me yasa Allah yake cewa in ka ga mai kyau da gurina ne? Saboda ya nuna maka hanyar mai kyau din ne. Kuma ai kai ai kamar wani abu ne makaho. In ba nuna maka hanyar aka yi ba za ka gani ba. To Allah sai ya sauƙaƙa maka wannan, ya nuna maka hanyar.
Na'am.
So tunda falsafar wannan mutum shi hikimarsa shine nemi cikarsa da kansa, to kaga a wurin koyarwa da duk abin da zai sauƙaƙa masa ya samu ya nemi kamalar kansa, Allah bisa luɗufinsa sai yi shi.
Na'am.
Sai masa shi. Daga cikin wani babban luɗufi da Allah ya wa mutum, wato kyauta da Allah ya wa 'yan adam, shine turo wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa
Sallallahu alaihi wa sallam.
Wannan shine falsafar da ake take cewa a cikin ake cewa inna ma ana basharun mithlukum, inda yake ita ni mutum ne irin ku. Wannan ita kanta luɗufi ne. Shi kansa wannan luɗufi ne, bayan da wasu suke fassara shi ba. Ai mutum ne, ma'ana mutum ne mai irin duka irin ayyukan da muke da su. Ba wannan shine fassara wannan maganar ba.
Na'am.
Mutum ne mata halitta ce irin ta mutum. Mutum ne halitta.
Amma ba irin tsaran ku ba.
Ka gane? Ba iya nufin mutum ba ne ba da laifukan da muke da irin kwamacalar da muke, irin guragurbi da muke akai, ba wannan ake nufi ba.
Eh, sosai.
Ana nufin a halitta ne, khalq. Mithlukum khalq ne.
Tunda ba za a halarci aljani a turo mana shi a ce wannan waye waye zai iya ganin sa ma balle ya bi shi ko kuma
In ma aka turo mana mala'ika, ka misali wanda fi daɗi, a turo mana mala'ika misali, shi ne da aina koli ko wa zai iya koyi da mala'ika a cikin mu?
Na'am. Gaskiya ne. Tunda wasu za a gansu abin da aka umarce su sujjada tunda aka halicce su ita suke.
A cikin sa.
Ƙwarai kuwa.
Oh, wa min nas a cikin suratul safat ko?
Eh, sosai.
Akwai wanda suke kawai cikin rukuyi, akwai wanda suke Akwai wanda suke cikin safu kawai har abada suna shi.
Cikin sujjada.
Aka turo mala'ika, ɗaya daga cikin sifofin mala'ika an ce shi baya gajiya.
To kaji. To su kuma 'yan adam ai kaga innal insana
La yas'amuna, ba sa gajiya mala'iku. Min zikrillah, ba sa gajiya. Aka turo maka wanda baya gajiya, aka ce kai koyi da shi, kai kuma mai gajiya, ta ina za ta yi?
kai kuma da kake gajiya. Ba za ta yiwu ba. Ba za ta taɓa yiwuwa ba.
Dole a zamanta akwai munasaba tsakanin alhukum wal mawdu. A wani wata ƙa'ida ce a usul ɗin mabiya ahlul bait. Suna cewa dole zamanto duk wani hukunci dole zamanto iya da wata alaka wanda take ta yi daidai da mawdu'insa, da hukuncin da abin da ya hukunta din. Dole akwai munasaba. In babu wannan munasaba din, to wannan hukuncin bai yi ba. Hukuncin na aslan bai zama hukunci ba. Kamar me? A jefa ka cikin ruwa ce amma kada ka jiƙa, kada ka jiƙe. Kuma an ɗauke ka an jefa ka cikin tekun ne ko kuma cikin kogin.
Haka ne.
Ko cikin duro ne ma, amma ce kada ka jiƙe. Babu nasaba ai.
Wannan bai yi munasibu bai.
Wannan hukuncin aslan ba mahallinsa ba ne ba.
Ƙwarai. Bai yi kama ba ma kwata-kwata.
Aslan bai ba. Shi sa ahkam a wurinmu suke da ka'ida ta farko a wurin karɓansu, shine kudura akan wannan hukunci din. Duk lokacin da aka maka hukunci, aka yi wata doka ta hau kanka, to addini na musulunci ya kaddarta cewa yaushe da wannan doka za ta zama ta hau kanka, wannan doka za ta zama ta hau kanka ka yi ta in kana da ikon yin ta.
Gaskiya ne.
Muddin baka da kudura akan yin ta, to ba ta hau kanka ba.
Haka ne.
Kuma shine munasabatul hukum wal mawdu.
Na'am.
To inda an yi shi mala'ika ba gajiya, ba hutu, ba bacci, ba cin abinci.
Subhanallah.
Eh?
Ai
Ta za ka yi koyi da shi? Bai taɓa yawa ba. Shi yasa aka ce ko da Allah ya ce ko da na yi shi mala'ika, to da na yi shi mutum. Law ja'alnahu malakan.
Na'am.
Ka gani? La ja'alnahu rajulan ko? An take da
Ja'alnahu rajula.
Ya yi shi mutum.
Ƙwarai kuwa.
Ba zan ba zai yi ba ne ba. To ba tare irin su aljini da sauransu ba. Kai ba ma hatta aljini ba, hatta ko da wata halitta ce ba halittar mutum ba. A halittun da ka taba gani duka aka ce kai koyi da wannan halitta din, Allah ba za ka iya ba.
Gaskiya ne.
Ko doki ne aka ce kai koyi da shi a wurin ƙarfi, baka isa ba. Kai ko jaki ne.
Ƙwarai kuwa. Sosai.
A ɗora mutum amalanke shi kaɗai a ce ya ja shi yadda jaki ke jansa, ba zai yi ba.
Ƙwarai.
Akwai bambancin halitta.
To shi daga cikin luɗufinsa ne, luɗufin da Allah ya wa wannan mutanen da ya nemi su cika da kansu shine turo musu wannan samfur ɗin, amma na ƙoli.
Allahu akbar.
Da ba na ƙoli yake ba, da ha'ilau ha'ila ana cikin wannan dai rashin ƙudura ɗin.
Gaskiya ne.
Da babu nasaba tsakanin hukuncin da maudu'in, da babu nasaba tsakanin kasancewarsa manzo da kuma cewa mutane su yi koyi da shi. Tunda an kawo shi ya fi mutanen da za su yi koyi da shi sun fi shi
Haka.
himma da ƙoƙari da ƙarfi. To a nan wurin akwai hikimar wanda ya turo iya da hikima?
Babu hikima turo shi sosai, saboda waɗanda Sun fi shi.
Aka turo waɗansu sun fi shi.
Ƙwarai kuwa.
Wanda zai ce manzon Allah bai san yadda ake haɗa dabino ba, ko bai san sha'anin duniya ba, to don me za a turo shi ya tsara tafiyar mutane a mu'amalar duniya?
Gaskiya ne.
Akhlaq kawai abin tsakaninsu ne, ko kuma kawai an turo shi ne kawai saboda ya kawo sallah da azumi? Dukansu wa'annan saboda a ƙarshe su samar da mutum suluk ne, su samar da abin da ake ce masa mu'amalar mutum ne.
Haka.
Duk wannan horo ne. Dukkan wannan ibadun, dukkan wa'annan sallolin da sauransu, duka horo ne. Saboda kana da ɓangare guda biyu matsalar ka mutum. Kana da ɓangaren sha'awa, kana da ɓangaren fushi.
Haka ne.
Kuma duka wannan guda biyun, da fushi da sha'awa a mutum, ba su da hankali kuma ba su da iyaka.
Subhanallah. Gaskiya ne. Duk lokacin da mutum aka fusata shi ko wani abu, za ka ga zai yi abu ne na marasa hankali. In dai ya fusata zai yi.
Kuma fushin nasa baya yin sa gurgudan misali laifin da aka masa ya mai da wannan, baya wannan. Ni tashi mayarwarsa ba ta da iyaka.
Ƙwarai kuwa.
Baya adalci cewa tunda ai mun tsini na yi, ni ma sai dan mun tsine shi gurgudan wannan mun tsinin da ya mun. A'a. Wa zai hore shi akan wannan? Sai Allah.
Gaskiya ne.
Inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Kuma a wurin fa za tudi alaikum fa'tadu alaihim Lima atadu alaikum.
Bi mithli ma atada alaikum.
Gwargwadon wuce gona da iri da aka yi akan ku, kuma wannan kaɗai za ku, kada ku wuce wannan.
Kada a wuce gona da iri.
Saboda Allah baya son wanda suke wuce gona da iri.
Na'am.
Inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Wa ya hore ka a wannan?
Gaskiya ne.
Amma in za a bar ka kai da fushinka ne fa.
Tab.
Wancin naka ya ce je ka,
Sai ka kashe shi, ka murje shi.
Murje shi ke yi.
Ƙwarai kuwa. Ko kunama ta galla wa mutum cizo, kaga Take ta zai koyi nemo wani madokin ya halaka ta.
Take ta.
Duk da dai
Mutum a wurin fushi na abu da kwan dabbobi na su an sa nasu hukunci ne, amma misali ne ai.
dabbobi wasu ƙwaruka ne, eh.
Yanzu wani zagin wani kawai zai yi, amma shi ya ɗauka, in ya ɗauki mayar da zagin, ba zagi zai mayar da shi ba. In yana da makami a hannunsa, bindiga zai dalla mutum.
Sosai. Na ga wannan ƙadiyyar ana tattauna ta a Facebook. Wani bawan Allah, wani abu ya faru, sai a daidaita sahu. Abin da ya faru, ita sai yarinya sai ta kirawo shi wannan bawan Allah, ta tsara masa abin da ta tsara. Yana zuwa shi kuma sai ya harbe wanda ya yi mata wannan abun a cikin adaidaita sahu.
Cikin sahu. Saboda haka mutum a wurin fushi, shi yasa ake cewa fushi wata ƙofar shaiɗan ce.
Sai da fushi da
Shi yasa manzo Allah sai ladabtar da mu in muka samu yanayin mu a fushi, in kana tsaye kai fushi to ka tsugunna. In kana tsugunne kai fushi to ka zauna.
Allahu akbar. Zauna, eh.
In kana zaune kuma ka tashi.
Ana samun sauƙi, ana samun afuwa.
Ana control ɗinka ne. Ana control ɗin fushinka ne. To haka nan shi kuma sha'awa ita ma haka take.
Na'am.
In mutum iya kwaɗayi, bari mu fassara sha'awa da kwaɗayi.
Eh, ƙwarai kuwa.
In mutum yana kwaɗayi to kwaɗayinsa ba shi da iyaka.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
Kwaɗayinsa ba shi da iyaka. Kuma kwaɗayinsa ba hankali a cikinsa.
Ai Ai haka ne, akramakallah.
Kwaɗayi ba tausayi a cikinsa. Kwaɗayi ba ragawa a cikinsa.
Sosai, sosai.
Ba adalci a cikinsa.
San zuciya ne ƙarara a cikinsa.
Ƙarara.
Ƙwarai kuwa.
Kuma ba haddi. In an ba shi rabin abin da yake kwaɗayi zai nemi rabin na biyu.
Ƙwarai kuwa sosai.
Wannan su ne wasu munanan sifofi da Allah ya haɗa mutum a cikin ransa, a cikin tafiyar halittarsa.
Na'am. Sai yana ƙoƙarin yaƙi da su, yana ƙoƙarin kawar da su.
Cikin ɗabi'a halittarsa. Sai dole ana iya ƙoƙarin control ɗinsu. Saboda haka shine wannan manzon ana aka turo shi wanda tuƙuyan ɗinsa, tunda shi ai In komai in ya wuce gona da iri, shi ake masa tughyan.
Na'am, tughyan.
Tagaya ya wuce gona da iri. In fushinka ne wuce gona da iri, ko kuma sha'awarka ce, kwaɗayinka ne wuce gona da iri, to wannan manzo Allah zai maka birki.
Na'am.
Koyarwarsa, ɗabi'arsa, koyi da shi shine zai yi control ɗin wannan ɗabi'u, munanan ɗabi'u da ake da su guda biyu.
Na'am.
Duk wanda ta so daga cikin wannan ɗabi'un guda biyu, duk wanda ya so ya wuce gona da iri, to wannan zai masa birki.
Na'am.
Shine tahdhib. Shine horo.
Haka.
Wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha wa qad khaba Man dassaha.
Fa alhamaha man zakkaha man dassaha.
To a wajen taskiyarta da wa za ka koyi? Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ta fi nabiyan ummin ko ba ka ba a cikin surar Juma'a.
Na'am.
Wa yu'allim yuzakkihim
wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma.
Haka yuzakkihim da farko. Ya hore su ne. Shi zai musu linzami. Ga iyaka wannan, in kai fushi ga iyaka shi, wancan kai fushi ga iyaka. Ba a ce kada kai fushi ba, iya da nasa muhalli din. Ba a ce kada kai kuɗi ba.
Haka.
Musamman ɗan kuɗin da zai raya rayuwar jikin nan naka, tunda shine kayan aikinka. Dole za ka yi sha'awar abinci, dole za ka yi sha'awar aure, sai da wannan nasari ɗin ya ci gaba.
Haka.
Ba wai laifi ba ne ba su a kansu, illar su su ne ba su da iyaka, ko ba su san ya kamata ba.
Subhanallah. Ba za su ji wa'azi ba, ka abin nan ba.
San ba san ya kamata ba.
In dai suka motsa to mutum sai ya aikata, sai dai kawai in koyarwar manzo Allah ta zama ta abin nan
sai inda kura ta tsaya kawai. Saboda haka yau sai koyarwa ta zo sai ta masa birki.
Na'am.
Ta ce a sha'awar ga inda iya nan halal ce, Yawa iya nan halas ce.
gwargwadonta, eh.
In kauce nan ka wuce haddin Allah, can ta zama haram. To zaka sai Allah ya ce to ku ji tsoron iyakar da na muku, ku kiyaye iyakar da na muku.
Haka ne.
Wa man yata'adda hududallahi
Na'am. Faqad zalama nafsa.
Faqad zalama nafsa.
Ko kuma fa ulaika humuz zalimun.
Fa ulaika humuz zalimun.
Ƙwarai kuwa sosai.
Wannan hududullahi ne, iyaka yayi mana. Yau Iyaka aka yi, ba ci aka yi babu kan su yi aiki ba dai, a'a su yi aiki amma iya nan.
Iyakokin Allah.
Aka keta iyaka, aka ce iya nan. In yi zo nan ku sai ka taka birki.
Gaskiya ne.
In sha'awa ce, ba laifi in dai ta halas ce, amma in ta shiga gonar haram to ka tsaya, kada ka ci gaba.
Gaskiya ne.
Amma ta halar ka nema ba laifi. In laifi aka muku, fusatar da ku aka yi, to dole ku tashi ku kare kanku.
Ma'ana kuma ka nuna cewar kai ɗan adam ne, kana
Yawwa, dole ka kare kanka. Ba a ce ka kashe ta samsam ba, sai da wasu kuma tsabar mummunar fahimta su kuma in sun tashi duka wa'annan biyun ƙoƙarin suke, wasu na ga shine su ci gaba din da taraki da samun kamala shine su kashe wannan, kawar da sha'awar kama ɗaya ma, fushin ma gaba ɗaya su kawar da shi, su zama wasu dolaye kawai, duk abin da aka musu kawai sai su karɓa.
Kana da fushi. Ma'ana su kawar da shi ma a Wannan kuma ya zama ba ɗan adam ba kenan.
Yau ba ka fita kenan. Aslan ma me hikmar da sa Allah ya yi wannan fushi din? Ka ɗauka Allah yana abu haka nan banza?
Na komai akwai hikima.
Yawwa, komai yana da hikimarsa.
Sosai sosai.
Illa iyaka yana da iyaka ne. Wannan hududullahi ɗin da za ka kiyaye. Shi na ce ku kiyaye hududun Allah.
Sosai sosai.
Wani daga cikin koyarwar manzon Allah ya zo ya mana wannan iyakan ne. Kuma saboda me yasa yake da halaye masu kyau, shi da kansa yake cewa addabani Allah fa ahsana ta'dibi.
Allahu akbar. Ma'ana shi almajirin Allah ne.
Ya ce ni fa Allah ne ya hore ni, ba ma koyar ba, horon ma.
koyar da shi. Allahu akbar. Ma'ana shi tarbiyar Allah ne.
Shi tarbiyar Allah ne.
Allahu akbar.
Ya ce ni fa Allah ne ya tarbiyata. Ba kawai ya yi tarbiyata ba ne ba, ya kyautata tarbiyata. Addabani Allah fa ahsana ta'dibi.
La hawla wala
Allah ne ya ladabtar da ni. Allah ne ya ladabi, ka san horo ne.
Eh, sosai.
Allah ne ya hore ni kuma kyakkyawan horo ya mun. Yanzu ba a shaida nake so in yi ba.
Na'am.
Dan mahaukatan mutum da wanda Allah ya hore shi da kai da ka kasa horon kanka ka ce da yake da shi dan ta ƙasar ku.
Akaramakallah. Sosai sosai. Ƙwarai kuwa.
Wanda irin hauka ne wanda Mutum horon Allah fa da kai kuma ka gaza kanka ma.
Sosai. Gaskiya ne.
Ka gaza kanka. Tunda mutane suna da wannan ajizi din.
Akwai wannan ajizancin ƙwarai.
Kuma ka zo ka ce wannan horon Allah ɗaya yake da wani ta ina?
Ina, ba ɗaya ba ne.
Ta wacce hanya?
Ka ce yayi kama da kai?
Ta wacce hanya?
Eh, sosai.
Ko kaɗan ko kusa.
Kai da ma horon wani malamin ma na garin kuma baka kai matsayin wanda ya hora ba.
Ba kai ba, kai ba. Sam.
Sosai, eh. Tunda wani malamin in ya hori ɗalibi za a gan shi mutumin kirki ya fito abin
Sosai. Amma duk da wannan naƙasu kan naƙasu ne.
Ƙwarai sosai.
Naƙasu ne ya hori naƙasu. Ba kamili.
Ƙwarai kuwa.
Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarshen kamala ne. Duk inda kamala za ta kai, baka isa ka ce zaka hori mutum yadda Allah ke horonsa ba. Ka isa, mun isa mu kwatanta horon da muke yi da horon Allah?
Ina fa, ina fa, wane mu? Wane mu?
Kuma shi kaɗai ne aka kai shi wannan martaba ta horo ɗin, dukan babu.
Ƙwarai.
Ƙasa da wannan muke. Yasa hatta kiransa aka ce kada ku sa kiran da kuke wa junanku kaman ku dinga kiran manzon da kuke kiran junanku.
Allahu akbar.
Wannan fa ba ku san shi ba. Ba ku san me wannan ba. Sai da haka illa iya ladabin da zan koya muku shine da shi, ku koyi ladabi da shi. Kada ku daga la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi.
La ilaha illallah.
An tahbata a'malukum.
La ilaha illallah. Mana in mutum ya aikata aikin da aka ko wani irin aiki ya lalace.
In ka rashin ladabi kawai fa, ba kafirci kai ba, ba kalmar kafirci ka faɗa ba, daina ibada kai ba.
Daga sauti kawai.
Rashin ladabi kai kawai.
Ko ya wuce kawai daga sauti.
Yawwa, shi ne rashin ladabi. Rashin ladabi kaɗai a gaban manzon Allah ya isa duk ya rushe ayyukanka.
La hawla wala quwwata illa billah.
In ba Allah ya mutunta shi ba, ya ba shi wata darajar da shi ya santa, zai hana ka rashin ɗaga sauti a gaban manzon Allah? Kada shi in yana magana kai sautin kai fi nasa.
Gaskiya.
Muryar ka kada ta ɗara muryar manzon Allah in yana magana. Kai shiru in yana magana. Yanda Allah ce fa idza quri'a al-qur'anu fastami'u lahu wa ansitu, ku yi tsit, shaurara.
fastami'u lahu wa ansitu ansitu la'allakum Turhamun.
In ana magana Qur'ani, to hakan nan manzon Allah yana magana.
Kowa ya saurare shi.
La tuqaddimu bayna yaday Allahi Wa rasulihi.
wa rasuli.
In ana magana Allah ne yake magana, to kai shiru. Ba wani abu da zaka faɗa nan wurin. To hakan nan ma ko in manzon Allah ne, bayna yaday Allahi wa rasulihi aka ce. Hakan nan in manzon Allah ne, in maganar manzon Allah ake yi, in manzon Allah ne yake magana, to kai ka kame bakin ka shiru. Kada ma muryar ka je ta daura ta hauta ta hauta sa.
Subhanallah.
Ka dakata ka shaurara.
Wannan doka ce daga Allah.
Doka ce daga Allah. To in maganar sa akwai kuskure a cikin ta, na me za a ce kada ma sautin ka, kada muryar ka ta samu ta ɗarta Ina hikimar?
Kaga ba hikima kenan. Inda
magana yake har kuskure ma yake faɗa wani lokaci
din. Sosai. Wani ma wa iyaz billah, wani malam Wai har zagi ma yana zagawa.
Amma yasa ba zan ci garan sa ba? A to akwai masu wannan, a lokacin sa an yi masu wannan tsagerancin. Har cin garan sa suke so su yi.
La ilaha illallah.
In yi abu ko ya aiki sai su ce a'a ba fa haka ba ne ba. Me yasa kai haka? Ba haka ya kamata kai ba.
La hawla wala quwwata illa billah.
Shine aka ja aka gargaɗe su aka ce kada mutum ya ci gaba ya to ya gabaci wani ra'ayinsa ko wata maganarsa ko wani mai ɗinsa, kada ya zamanto a gaban maganar Allah da manzonsa take. In manzo ya buɗe baki, ka rufe bakinka ka ja baya.
La ilaha illallah. In ba ka ba komai kake takama da shi ya ya ruguje.
To ka rushe shi. Ka rushe shi.
Mutum ya tashi a babin batsino.
To hakikatan in aka ce yana kuskure, to don me za a hana mu mu faɗi ra'ayi bayan ya faɗi ra'ayi?
Haka ne.
Ko kuma mu yi munakasharsa bayan ya yi magana? Ko kuma mun ji kuskure mu ce a ce kada mu ci garan su, to ai yayi kuskure. Don me za a hana mutum ya gabatar da wani ra'ayinsa ko wata maganarsa bayan manzon Allah ya magana? Shi kenan ta wato maganar manzon Allah faslul khitabi ne, rufe ƙofar magana ne.
Na'am.
Rufe ƙofar ra'ayi ne. Don me za a hana mu?
Gaskiya ne.
Tunda a cikin maganar sa akwai kuskure. Wani dalili ne cewa tunda manzo ya hana kai magana ka kaddamar da duk wani ra'ayi bayan ra'ayinsa. To kaga wannan yana nuna maganar sa kenan ita ce cikakka.
Ita ce daidai.
Ita ce daidai. Ita ce wannan kuma wannan dalili ne na isma.
Ƙwarai kuwa.
Kuma isma a ko ina a komi. Tunda ba a ce a shari'a ba, in yi magana a shari'a. Just aka ce magana.
Ƙwarai kuwa.
In yana magana kada ka ɗaga muryarka ta hauta ta ɗara tasa. A magana kawai. Wannan dalili ne na isma. Dalili ne na isma. Ba ma sai an ce la yantiqu anil hawa ba. In huwa illa wahyun Yuha.
Wahayin yuha.
Ko da ba a ce wannan ba, an ce kawai mujarradin magana kada ka daga sautinka. Shikenan wannan isma ce ita kanta wannan.
Ƙwarai kuwa.
Tunda an ce in kun kaɗa da sautin ma magan ayyukan ku za su ɓaci gaba ɗaya.
Sannan kuma in ka ce a'a, zai yi shi ya faɗi wasu maganganu wanda ba su yi daidai ba. San ce to don me Allah zai yi muƙaranar kansa da shi da manzansa da wawul atf? Ce la tuqaddimu bayna yadi Allahi Don me ya ce wa rasulihi ana?
To. Wa rasulihi. Mhm.
Wawu atf ba ta nuna mumasalatul hukum ba ne ba, hukumin ɗaya hukuncin ɗaya ba ne ba.
Sosai. Sosai.
To in ka ce zaka iya kaddamar da wani ra'ayi bayan ra'ayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to haka nan zaka iya kaddamar da ra'ayi bayan ra'ayin Allah subhanahu wataala.
Allah ma.
Ba haka dai mana?
Haka ne. Ƙwarai kuwa sosai.
Hukuncin ɗaya ne a nan.
Mm.
Allah ta yi bayan ra'ayina da ra'ayin manzo na ba wani magana da za ku yi, ba wani abu da za ku iya gabatarwa.
Mm. Mm.
Amma ka ce a'a, na Allah ne na cire na manzo, sun ce to don me Allah ya yi su hukunci da nan, ya yi su wawul atf?
Mm.
Ita kuma atifa ta nuna cewa na kafinta da na bayanta hukuncin su ɗaya ne.
Mm.
In ce ka ba wa malam alramma buhun kaza da shi da wane,
Mm. Kaza. Mm. Mm.
da alramma da da wane.
Mm. Da wane. Mm.
Sai ka ce eh, alramma zan ba shi buhun, amma da wane ɗin a shi ba zan ba shi, shirin buhu zan ba shi.
Mhm. Mhm. Mm.
Sai ce a ina ka samu wannan hukuncin?
Mm.
Wannan da ta atuf ɗin ta Hausa a Hausa me take nunawa?
Mhm. Da wane.
Hukuncin bayarwa ɗaya ne ko ba ɗaya ba ne ba?
Ɗaya ne sosai.
Aha. A Hausa ka je ka bambanta mu wannan, ka ce a'a, wannan zan bashi alaramma na farko saboda na farko zan bashi buhu, amma da wani ɗin da aka ce shi wannan rabin buhu zan bashi, shi wannan hukuncin na buhun bai kama shi ba.
Ƙwarai kuwa. Mm. Ƙwarai kuwa.
Sai ce to bahaushen ya ce maka haka?
Mm.
Inda shi bahaushen yana son ka ba alarama buhu ne da kuma wancan da da ka ba alarama buhu, wane kuwa ka ba shi rabin buhu.
Zai ce maka da farko ka ba eh ka ba shi. Eh sosai. Mm.
Ba zan ce da wane ba, zan kira shi ma da hukunci ne mai zaman kansa, ba zan haɗa shi da alarama ba.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa. Mm. Sosai.
Ko ba haka ne ba?
Haka ne aka.
A Hausance
Mm.
in ka ce manzon Allah yana kuskure, za ka ci gyaransa, to ka ci gyaran Allah ma.
Mm. Gaskiya ne.
Yasa Allah tun farko sai ya hana wannan tsigericin, ya hana wannan renin wayon.
Mm.
Ya ce la yus'alu amma yaf'al
Subhanallah. Tofa.
wa hum yus'alun.
Allahu akbar.
Yawwa, kada ku kama wannan renin din.
Allahu akbar. Kada ku tambaye shi abin da yake aikatawa.
Allah ba a tambaye sa me yake yi, ba a bincikensa, ba a munakasharsa me yi ko me yake yi, ba a tambaye sa.
Shi ne yake tambaya. Eh. Amma shi zai tambaye ku.
Amma shi zai tambaye ku.
La hawla wala quwwata illa billah.
Tun farko ma rufe wannan ƙofa saboda ya san mutum dan tsagera ne, dan iska ne wani lokaci din.
Mm.
Wallahi ba kunya muke buje haka, wannan haka ne.
Eh sosai akramakallah sosai sosai.
Wani lokacin mutum dan iska ne.
Akwai misalin da na so na faɗa ɗazu akramakallah, wani yana magana wai wa'azi yake ya tara mutane a gabansu suna yana ce musu saboda ya ɗaura ashar ya yi zagi wai shi ma manzo yana zagawa wa iyazu billah.
Eh. Haka shi ma wani yake wannan koyi din.
Shi isa shi ma yake wannan koyin ya zaga saboda rai ya ɓaci.
To kuma a Hausa mana kada mu je manzon Allah, a Hausance zaka ce daga cikin ladabi ne kaga babban malami yana ashar?
Eh. Ai ba ladabi ba ce ita kanta zagi.
Daga ladabi ne ubanka yana ashar?
Ina? Ai shi kansa zagin ma ba ladabi ba ne balantana malinta.
Shi ne yin zagin ka mujarradin yin zagin ko da akan gaskiya yayi shi.
Na'am.
Yin zagi ladabi ne?
Ina?
Abu ne mai kyau a naka lissafi din a Hausance.
Mm. Tunda sai rai ya ɓaci ake zagawa ai.
Mu bar duk wannan kuma.
Mm.
Me yasa annabi a cikin koyarwarsa ya ce kada ku zama masu batsa?
Mm. Mm.
Musulmi ba mai batsa ba ne ba, ba ashirari ba ne ba, kuma ba mai yin batsa ba ne ba, ba mai zage-zage ba ne ba.
Mm.
Ni ba na son a ce musulmi masu zagi ne da la'ana a cikin koyarwarsa.
Na'am.
Da amma kuma shi mai koyarwa sai saɓa wa koyarwar da yake yi.
Eh. Mm.
Kuma a cikin Ƙur'ani ya zo cewa manzon Allah ya kore wannan, ya ce san ba na yin wannan.
La ilaha illallah.
Ya ce ni ba na hana ku abu in yi shi, ko kun ga ina yin abun da na hana ku.
Mm. Ƙwarai kuwa. Sosai.
Akwai aya ta Ƙur'ani take nuna wannan.
Akwai sosai. Mm. Ƙwarai.
Ya ce ba na hana ku abun da ni nake yi, ba kuma in hana ku abu in yi shi.
Mhm. Wa hum yanhauna anhu wa yan'auna an.
Wayan auna
Mm. Ƙwarai kuwa. Sosai.
La la akwai aya take nuna cewa
Mhm.
da wannan ma'ana ɗin da cewa ni ba na a wajen kafa hujja cewa ai na zauna lokaci da yawa a cikin ku kuma kun gani labistu fikum umran kaza da sauransu.
Na'am. Aha.
Kuma ce ani ba kuna ga cewa a cikin abin da nake hana ku yi, kun gani ina yin shi ne?
Eh sosai. Mhm.
Da Yawa, da kun ga ina aikata abin da nake hanawa, to iya kuna da hakkin ku saba mu.
Da sun ga yana aikatawa. Haka ne. Haka ne.
Wannan haƙa ce bayar. Ka kai duk mutumin da zai zo ya ce maka kada kai zina, amma shi yana yi. To kaga bai kamata ya hana ka ba.
Ƙwarai kuwa sosai.
Kada kai ƙarya, amma shi yana yi. Kada kai zagi, amma shi yana yi. Kada kai ashar, amma shi yana yi. Kada kai la'ana, shi yana yi. Kaga kenan kana da hakkin ka saba masa.
To masha Allah, ana nuna mun lokaci ya ƙare mana.
Saboda haka manzon Allah a kowace martaba ka ɗauko shi na daban ne.
Allahu akbar.
Yawa, insha Allah.
To madalla, muna godiya. Masu kallon masu girma, mun sake zuwa kan gabar da za mu sake zuwa hutu. Idan mun dawo za mu buɗe layukan waya domin kuma ku ba da naku gudunmawa a cikin shirin. Da fatan to alhamdulillah mun sake dawowa masu kallon masu girma daga hutu da muka tafi, kuma yanzu za ku iya yin kira kuma ku ba da naku gudunmawa, tambaya ko neman ƙarin bayani kan abin da malami ke mana bayani. Kafin wato mu koma wajen malam, to akwai saƙo da zan ɗan karanta. Wani bawan Allah da nambarsa ta ƙare da 6120 yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina gaishe da babban bako Sheikh Ammar Almakki, Allah ya saka da alkhairi. Muna jinjina ga babban bako, sannan kuma muna godiya sosai da irin yanayin jawaban da ake kawo mana, muna amfanuwa, Allah ya saka da alkhairi. Da fatan za ku tashi lafiya. To masha Allah, mai wannan bayanin dai bai rubuta sunansa ba. Kwarai kuwa. To insha Allah kusan sako ɗaya ne dai ya shigo mana haka.
Na'am, insha Allah.
Kwarai kuwa.
To zan karanto ci gaba da magana, za mu kanta aya daga cikin Alƙur'ani.
Na'am.
Wanda na so in yi istishhadi da ita.
Na'am.
Dangane da wata hujja da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ke kafa mutane wurin nuna fifikonsa, kuma wurin nuna cewa gaskiya yake faɗa kuma gaskiya yake kira akai.
Na'am.
A cikin surat Hud ne, a aya ta 80 da a aya ta 88.
Na'am.
Inda yake cewa bismillahir rahmanir rahim, qala ya qaumi, kaga manzon Allah ne.
Na'am.
Qala ya qaumi ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa razaqani minhu rizqan hasana.
Na'am.
Wa ma uridu, wannan ita ce mahallin shahidin nama, wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum
an in uridu illa al-islaha
in uridu illa al-islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu Wa ilayhi unib.
wa ilayhi unib. Na'am.
Kaga ɗaya daga cikin abin da ya kamata duk mai kira akan wata, akan wani, ko akan addini ko akan wani hali, akan duk wani abu dai mai kyau, mai wa'azi zamu iya cewa.
Na'am.
Haka wannan wata ka'ida ce za ta hau kan duk wani mai kiran gyara ko mai wa'azi ko mai ƙoƙarin dai islah. Tun da dai maganar wa ma uridu illa illa al-islah, kaga maganar gyara ne a al'umma.
illa al-islah,
To kamata in kana kiran mutane kan gyara ko kuma kai kana son kai gyara duk inda, to kamata kai kada a ganka
a ɓaci
kana saba wannan kiran da yake yi.
Na'am.
A aiwace. Ka ce kada a yi kaza kuma kai kana yi. Manzo Allah ɗaya daga cikin hujjojin da ya kafa har ta zama za a iya istinbatin ƙa'ida daga cikinta, wannan maganar da yake cewa.
Na'am.
Magan?
Na'am.
Wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum. Ni ba so nake ba ni kuma in sabawa abin da nake hana ku. In saba muku akan abin da nake hana ku. Ma'ana ni in aiwata abin da nake hana ku.
Abin da nake so Hana ku.
Ba wannan ne aiki na. Abin da nake kada ku yi zina, kada ku yi riba. Kuma ku sada zumunci. Kada ku yanke tsotson ku, kaza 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 kaza. Ni ba so nake in saba muku akan wannan abin da nake hana ku in abun hani ne, misali kada ku yi riba, kada ku yi sata, kada ku yi zina. Ni bana saba muku, bana so in saba muku akan wani abu da nake ku. Ma'ana duk lokacin da haka mutumin da yake kiranka yake hana ka wani abu, amma shi kuma yana aiwata shi, kaga ya tashi daga kan mai son islah. Wannan ba son islah yake ba.
Gaskiya ne.
Wannan ba san islah yake ba. Dan me na so in yi istishhadi da wannan ayar? Zan yi istishhadi aksi.
Na'am.
Zan yi istishhadi a juye.
A juye, eh.
Kai ne zaka zo ka ce kana son manzon Allah
sallallahu alaihi wa sallam.
Kana begensa, kana yabansa, kana raya maulidinsa. Amma kuma kana sabawa koyarwarsa.
Koyarwarsa, eh.
Kai wannan shelanta soyayyan da kai ka zo kai, dan me kai?
Haka ne.
Dan me kai shi?
In dai dan soyayya ka yi shi.
Aha, dan soyayya, dan biyayya.
Dan biyayya ka yi shi, to ya kamata a ce ka saba masa abin da
To kuma To kuma ai bai kamata ka saba masa ba. Tunda kana kiran mutane ne su yi wannan.
Ƙwarai kuwa.
Kana ƙarfafa gwiwar mutane ne su yi wannan. To amma kuma kai kana saba wannan din. Kana kira kan abu amma kana saba mishi.
Na'am.
Da duk lokacin da ka yabi abu ka ce mai kyau ne.
Na'am.
Kuma in ka ce mai kyau ne ga wasu, kana son su yi tatbiqin sa ne kenan.
Na'am.
Kana son ɗanka in ya tashi ya gan kana yin wannan, shi ma yayi wannan.
Haka ne.
Kana son al'ummar musulmi su yi wannan. To amma kuma kai kana saba wannan.
Gaskiya ne.
Shi ya ce ni ba na yin wannan saboda ni ba na son, sai gyara nake so. To kuma wanda ke sabawa, to haka alhamdulillah aksi kenan, wanda yake sabawa abin da yake kira a kansa kenan, neman san islahi yake ko kuma san fasadi yake yi?
San fasadi yake yi.
Kaga kenan san fasadi yake yi.
Ƙwarai kuwa.
Ba san islahi yake tunda kana saba mishi. Ba san islahi yake ba. Wallahu la yuhibbul mufsidin.
Na'am. Mufsidin. Ƙwarai kuwa.
Allah ba san fasadi, ba san kuma mufsidai. Alladhina yufsiduna fil ard wala yuslihun, ko masu fasadi a bayan ƙasa.
Ƙwarai kuwa.
Alladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishata fil ladzina amanu.
Fil ladhina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Sosai.
Muna tsoracewa wanda suke son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kuma suke raya shi, kuma suke raya sunnarsa, suke rayar da koyarwarsa, kada kuma su zamanto suna saba wannan.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
Sai zama maimakon islahi suke so da yin wannan aiki din, sai zamanto kuma a ba islahi suke so ba kenan, akasin haka suke yi.
Akasin haka suke. Na'am.
Yawwa. Sai da haka wanda ke kushewa shi mun gama da shi tun wuri. Mun ce masa a daraja ta ƙasa ta ƙasa sosai, kai a naka gado ɗin babu, mu a namu gadon akwai mutuntawa, akwai maulidi, kai naka babu.
Ƙwarai kuwa.
Kuma a nakan da kake cewa babu ne ma kawai magana hake, ikrar da hake, a cikin naka mun samu akwai.
Akwai, ƙwarai kuwa sosai. Ma'ana shi gado ne ya gada ne baƙin ciki.
Yawa shi gadon gurɓataccen tunani ne yayi, gadon gurɓataccen fahimta ne yayi. Wani malamin sa ne wanda ya gabata yawa duk wannan ayoyi da duk wannan riwaya ya musu gurɓataccen fahimta, ba a ce babu su ba, akwai su. Shine ko saboda wani hadafi a ransa, ko saboda wata buƙata, ko kuma saboda rashin fahimta ne, Allahu alam ko da menene a cikin ransa.
Na'am.
Amma shi sai wa wannan ayoyin gaba ɗayansu wannan fahimtar, yawa duk wannan riwayoyin ya musu wannan fahimta ɗin. Saboda ta wannan shi ya an muka masa uzuri, saboda shi haka ya fahimci abun, amma mu ba haka muka fahimce shi ba.
Gaskiya ne.
Kuma wasu malaman da ya zamani da su wanda suka ɗaure shi, dalilin da yasa suka sa aka ɗaure shi, Ibn Taymiyyah ne, ba wani ba ne ba, zan faɗi sunansa.
Na'am.
Abin da yasa suka ɗaure shi, saboda asalin sun ce yana zagin manzo ne, sun ce yana muzanta manzon Allah ne.
La ilaha illallah. Yana muzanta manzon Allah.
Yes, dalilin da yasa suka ma dukkan mazahibin guda huɗu, malaman manyan mazhaba guda hudun gaba ɗaya, Malikiya, Hanafiya, Shafi'iyya, Hanbaliya, duk suka taru wannan alƙalin guda huɗu suka masa hukuncin ɗaurin dindindin.
Subhanallah. Kisa. Okay. Har ya mutu a kurkuku ko?
Yeah. Saboda sun ce lalle a ra'ayinsa, ra'ayin da ke faɗa kan manzon Allah, wannan muzanta manzon Allah ne. Ta aka yi shi ya fahimci wannan, ta wace hanya ya fahimci wannan, ta rage masa. Da niyya yayi ba niyya yayi, ƙarancin wani abu a cikin ransa, ƙarancin sani ne. Amma sai aka zo aka bashi lakabin shine ma gaba ɗaya masanin musulunci, shine gaba ɗaya shehun musulunci.
Shi ake kira.
Alhalin masu mazhaba guda huɗu daga cikin musulmi ɗin sun hukunta masa, sun hukunta shi.
Sun hukunta shi. Ana ce masa Sheikhul Islam.
Aha, sun hukunta shi. Ni ba na faɗi wannan.
Yau ba ka faɗa akramakallah.
Ba wani shehun islam a nan wurin. Ba wani shehun islam a nan wurin. Kaga shi, to shi yake da wannan fahimta ɗin. To kuma kana da ikrarin cewa ba masumi ba ne ba.
Tana ganin ba ma'asumi ba ne ba. Tunda ba ma'asumi ba ne ba, to ba zai kuskure a cikin fahimtarsa ba ne ba.
Sosai. Ƙwarai kuwa.
Kai baka isa ka yi wata fahimta a wata ayar ko a wata riwaya fiye da nasa fahimta din ba. Kai akwai riwayar da ba maki, akwai riwayar da kai yanzu ta riske ka, shi bata ma ta riske shi ba.
Ƙwarai kuwa sosai.
Tunda zamanin yanzu ga su Google.
Ƙwarai kuwa sosai. Shi wataƙila ba komai zai sani ba abubuwa sosai.
To wanda da saboda riwaya ɗaya mutum sai ya tafi daga Misir har zuwa Iraki ko daga Iraki zuwa Misir saboda ji riwaya ɗaya.
Mm. Mm. Ƙwarai kuwa. Mm.
Yanzu kuma kana zaune kawai zaka tattaɓa wayarka sai ka fito da komai.
Mm. Gaskiya ne.
Ko ba haka ba ne ba?
Ƙwarai kuwa sosai.
Ka shiga Ayatollah Google ka fito da shi.
Mm. Lallai kam.
Ha?
Sosai.
Allama Google in ka ga dama, in ka ce in ka ga kaman ko ba nake ba haka ba ne ba.
Mm.
Amma dai ala kulli halin kai ma yanzu kafi wannan malamin naka sani.
Ƙwarai kuwa. Mm.
Ko kuma akalla ka fi shi hanyar samun sani din.
Mm. Irin wannan ne idan an faɗa su masu bin tafarkin makarantar sai su dinga ganin cewar kamar an wulaƙanta musu malami, ana cewa ba shi da sani, ba shi da waye, wane ya ce ya fi shi ma ilimi, ya fi shi kaza, ya fi shi kaza. Ina ganin wannan ƙadiyar suna ta bugawa.
Ni ina cewa kai kanka, ni ina cewa shi kansa mai kare malamin nasa.
Eh. Mm.
Ni a wurina wasu daga cikinsu na wallahi sun fi shi.
Sun fi shi. Gaskiya ne. Mm.
Su sun fi shi.
Mm.
Tun daga cikin almajiransa akwai wanda suka ci garansa.
Mm.
Ga Albani
Mm.
a wuri nawa ya ci garan wani malami, ya ce shi fa ba ahalin ma fannin hadisi ba ne ba.
Mm. Ikon Allah.
Saboda haka don me za ka yi riko da gadon fahimta?
Mm.
Kai taka fahimtar mana.
Haka ne.
Kai taka fahimtar don me? Saboda Qur'ani ma haka ya kira ka.
Mm.
Na'am, ba mu ki ai amfani da fahimtar wanda suka gabata ba saboda kusancin su da nassi.
Mm. Mm.
Amma ba dukkan fahimtar su ba ne ba kuma za mu kai ta marhalar isma. Muna zagin wasu saboda suna cewa limaman su ma'asumai ne, amma mu kuma sai mu zo amaliyan sai mu ɗauki wanda suke ba ma'asumai ba sai mu ba su darajar ma'asumai.
Mm. Mm. Na.
Amma kuma mu zo muna musu da wasu muna zagin su sun ce malaman su a'imman su ba ma malaman su ba, a'imman su ma'asumai ne.
Mm. A'immansu. Mm.
Sai kuma amaliyan ka bai da malamin ka ma'asumi.
Mm.
Ba ma a riwaya ba, ba ma a riwaya ba, a fahimta.
Mm. Ƙwarai.
Alhali Allah ya ta cikin Alƙur'ani la taqfu ma laysa laka bihi ilm wala taqfu ma laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula.
Wala taqfu ma laysa laka bihi. Mm. Wal basara wal fu'ada kullu ula'ika. Mm.
Kai ne abin tambaya.
Mm.
Allah kai ne tambaya. Bai tambaye ubanka ba, ba zai tambaye malaminka ba, ba zai tambaye amininka ba, ba zai tambaye magabacinka ba.
Na'am. Mm. Na'am.
Kai ne abin tambaya.
Haka ne.
Fahimta taka ce. Inna ibadi alladhina yastami'una alqawla.
Mhm. Qawla fayattabi'una ahsana. Mm. Mm.
Ba duk kauli ba ne ba ahsan ba ko?
Na'am.
Ba kuma duk kauli ba ne ba hasan.
Na'am.
Tunda akwai kaulin ghairu hasan.
Mm. Sosai.
Akwai kaulin batil.
Mm.
Har ma aka ce in kun ji wanda suke kin Allah da manzonsa suna shirita, suna yahuduna a cikin wannan batil, asa ce kada la taqadu ma'ahum
Mm. Mm. Hatta yakhudu ma hadithin ghairi.
fi hadithin ghairi.
Mm. Innakum idhan mithluhum.
Aha.
Ƙwarai kuwa.
Lokacin da ku ji wasu wawayen ku ko kuma wasu maƙiyan Allah da manzonsa a cikin ku suna wasu kwamacara a cikin surutunsu, a cikin magana, to kada ma ku zauna da su, ku tashi ku koro na majalisar din da ake alfasha, ku tashi ku barta.
Mm. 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 Na'am. Haka. Sosai.
Sai da sun shiga wata magana kuma
Mm.
ko ta tattalin arziki ko ta wata abun karuwa, banda haka an hana kuma zama da su.
Haka ne. Akwai saƙo ɗaya akramakallahu da wani bawan Allah ya turo mai suna ya ce salam, sunana Baban Inna daga Gombe, Najeriya.
So na'am,
Muna godiya sosai gafarta malam. Allah ya biya da mafificin alkhairi. To yana kawo gaisuwa ne.
insha Allah.
Ƙwarai kuwa. Oh,
So abin da za mu kirkire wannan zama din a kansa, za mu saka tuna mutane a domin su a kansa.
na'am. Mhm.
Mun ce kafin limin lokacin da ya gama mana, mun ce falsafar yin mutum shine ya samu cika da kansa, ya samu hanyar shi da kansa, ya samu kamalar kansa.
Na'am. Mm. Mm.
Wannan kamala din sai Allah ya masa samfuri da zai iya koyi da shi wurin neman wannan cika din da wannan kamala din, wanda shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Haka ne. Mm. Haka ne. Mm.
Kuma shi ma da kansa ya ce to ni bana magana ta banza, bana magana hakan nan, kuma duk magana da nake wahayi ne, kuma ni Allah ya ladabce ni kuma ya kyautata ladabta ni, kuma ba wanda ya kai ni kusanci ga Allah, ba wanda ya kai ni sanin Allah, ba wanda ya kai ni ibadar Allah.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Gaskiya ne. Mm. Allahu akbar.
Dukan
Mm.
falsafar wannan abu shine a cirewa duk wani mai girman kai girman kansa.
Ƙwarai kuwa.
Duk wani mai jin cewar
Duk wani mai gadara a cire masa gadararsa. Ba wani wanda zai buɗe baki ce ni na bauta wa Allah, ba wanda ya kai ni, kaza kaza kaza. Aka ce wannan alamar munafurci ne da taɓewa.
Na'am.
Tunda ɗaya daga cikin wanda ya asasa Khawarij ya shigo cikin masallacin manzon Allah sallallahu da manzon Allah a cikin masallacin da manyan sahabban su iya kawai sai ga shifa a wannan daren, wannan ranar ba wanda ya fi shi.
Ikon Allah.
Ba wanda ya fi shi kusanci ga Ubangiji, ba wanda ya fi shi ibada, saboda ya kwana yana sallah. Gurur.
Shedan ya zuga shi.
Shi ya zuga shi. Hatta manzon Allah din. Kaya kenan wanda suke ƙoƙarin yanzu kaskantar da manzon Allah da zubar da mutuncin sa, ba maki irin wannan ihsasin suke da shi. Shi ke shi manzon Allah ma bai fi shi ba. Shi ya wuce manzon Allah din ma.
Subhanallah.
Ko haka ba? Alhalin in ma hatta sanin ba magana wani sanin duniya da sanin lahira a wurin manzon Allah duk ɗaya suke. Sanin hukunce hukuncen lahira wannan sanin hukuncin Allah ne. Sanin kuma abin da yake a cikin halitta kuma wannan sanin littafin Allah ne.
Na'am.
Kuma farratna fil kitabi Min shay'in.
min shay.
Kuma dukkan shi an sauke shi a kalbi, ala qalbika ne, akan zuciyarsa Allah ya sauko da shi. Sai da ka wannan kitab din la yughadiru saghiratan wala kabiratan, wannan lissafi ne. To amma kuma ma tasqutu min waraqatin
illa ya'lamuha wala habatin
wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin Mubin.
mubin.
Man utiya ilmul kitab fa
Gaskiya ne, illa qalila wa ma utitu min al-ilmi illa
qalila. Amma shi utiya ilmul kitab ne. Man indahu ilmul kitab. An ce wasiyin sa ne Imam Ali. To ai shine ma littafin gaba ɗaya. Ana madinatul ilmi wa Aliyyun baba.
wa Aliyyun
So shine gaba ɗaya wannan littafi din. Saboda littafin takwin ma, littafin wannan halitta din iya cikin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah har shine yake koya wasu sahabbansa ilmul manaya.
Na'am.
Ilmul ajal wal manaya. Ilmul arzaq. Shi zai har zai iya ɗaukar mutum normal ya koya masa wannan. Ya ce kai na baka wannan sani ɗin. Duk mutumin da ka gan shi ka san yaushe zai mutu.
Ikon Allah.
Ka san iya abin da Allah zai azurta shi a bayan ƙasa. Me zai ci a bayan ƙasa, me arzikinsa a bayan ƙasa ka sani. Yaushe zai mutu ka sani.
Na'am.
Manzo Allah iya da ikon da zai koya wannan wani. Wani kuma a manzo Allah ya keɓance shi ya koya masa, ya nuna masa duk sunayen munafikai.
La ilaha illallah. Duk wanda ya gani munafiki ya san shi.
Ya san shi.
Na'am.
Duk sunayen munafikai ba shi. Wannan fa mutane zai zaɓa ya koya musu wani abu.
Na'am.
Da shi wannan Maita Mutammar ne aka koya masa wannan.
Na'am.
Ilmul manaya din.
Allahu akbar. Maitham.
Maitham Mutammar. Wasu na jama'a a'a Amirul Mu'minin ne ya koya masa.
Na'am.
Shi kuma wancan an san shi wanda aka koya masa suna. So iya da wannan kudura takwiniya din na in ya ga dama ya sa maka wani abu da zaka san abubuwa da yawa. To kuma a ce shi bai sani ba.
Ina akramakallah.
Huwa akram ala Allah min dhalik.
Haka ne.
Yawwa. Duk abin da ya ga dama zai iya koya, saboda shi da kansa yake cewa Allah ya koya masa cewa ka dinga faɗin wannan. Wa qul rabbi zidni
Rabbi zidni ilma ba. Ƙwarai kuwa sosai.
Ilmin kawai sai na sallah da azumi na fiqhu?
Ina.
Ko kuma na komi a bayan ƙasa. Na komi a bayan ƙasa.
Na'am.
In ya ga dama ya tsaga wata, in ya ga dama ya tafiya kan ruwa, duk
Ƙwarai kuwa.
Duk wani sani da zaka iya cewa sai dai shi Hakim ne. Ba duk abin da suka tambaya ba kuma duk abin da yake na sani ne zai ba su shi ba.
Haka.
Shi ne wannan koyarwar Hakim. Zai baka gurgudun abin da zai amfane ka ne, abin da zaka yi amfanuwa da shi. Yasa ba komai ne zai baka ba.
Na'am.
Tunda wani abin aka baka baka da wani amfani da shi.
Sosai.
Yasa in suka yasalunaka anil ahilla, ba ya ce musu abin da suke nufi wai aka yi wannan wata yake rage yake kaza, baya ba su cewa ai saboda rana tana kare shi kaza, baya su saboda ba su da wannan mukaddima a wannan lokaci din.
Ƙwarai kuwa.
Kawai sai ba su ɓangaren da za su amfani da wannan. Hiya mawaqitu kaza kaza. Da ta'lamul hisab, ku iya kusan lokacin haji, kusan iya lissafin rana wata, shikenan.
Saboda yanayin lokacin shi sa shi aka ba su.
Ya ƙwace yanayin wannan kawai Yasalunaka anir ruh.
Ta za ka ba su muƙaddimar abu da ba su da muƙaddimar su, ba san meye ruhun basita ba, san menene ruhul Bukhari ba. Duk wannan babu su a wancan lokaci, wannan ba su ba lokacin sa ba ne ba. Ba san menene ruhi ba jiki bace ba ruhi. Qul ruhu min amri rabbi.
Allahu akbar.
Ma utitu min al-ilmi illa Tunda ku mutane kalilan aka ba ku, ya za a yi manzo ya ɗauki abin da ke kasirar a wajen sai baka?
illa qalila.
Ai ba zai hau ba, bai zauna ba. Bai zauna ba. Ko kuma ya baka abu kafin lokacin sa yayi.
Haka ne.
Baka abin da ba shi da. Ko kuma in aka baka ma shi ka fitina.
Na'am.
Saboda haka wannan ta'alimul hakim.
Na'am.
Amma sai ya ɗauki gaba ɗaya wannan ilimi ɗin sai ya danƙa wasu.
Haka.
Shi yasa idza ja'ahum shay'un min al-amn aw al-khawf bihi walau annahum
adha'u raddu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum yastanbitunahu minhum.
la'alimahu alladhina Haga idza ja'ahum shay'un min al-amri. Shay'un iya nufin kawai sallah da azumi?
A'a.
In aka ce abu, a Hausa aka ce abu, Madalla, duk wani abu.
ya gami abubuwa da yawa. Duk wani abu.
Duk wani abu. Aka ce duk wani abu da ya zo musu, sai su kama kabe kabe, su je su tambaya can, su je su tura wajen wannan, su je su binciki wannan. Ya ce da sun maida shi wurin Allah ko wurin manzansa ko kuma wurin wanda manzan ya ajiye wannan sanin a wurinsu, da sun tsamo musu shi daga cikin Alkur'ani.
Allahu akbar. Na'am.
Da sun tsamo musu shi kuma menene, duk wani abu. Ba a ware komi ba a sani ko menene shi.
Na'am.
Da sun tambayi ahalinsa, da ahalinsa yastanbituna, haka istinbat, haka cirowa kenan.
Cirowa kenan, sosai.
Tsamowa kenan. Da sun tsamo musu shi wannan sanin sun ba su, da sun maida shi mahallin ahalinsa.
Allahu akbar.
Allah zai halitta kuma yayi halitta da tafi kowace halitta kima, ba zai bata sanin wannan ba?
Ina na.
In ya ga dama zai wannan, amma Musa ce dalilai da Qur'ani da riwayoyi sun tabbatar ya ba su ilimin wannan.
To masha Allah.
Takwin da tashri' duk ya ba su, sun sani.
Na'am.
Manzon Allah ya sani. Sai dai gurgudan ya maslaha kawai zai bayar.
Haka ne.
Sauran kuma duk sai ya ajiye shi a mahallinsa. In kana son shi ka neme shi a mahallinsa.
To masha Allah.
Alhamdulillah.
Kano kallah, muna godiya sosan gaske. Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu masu girma, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu a nan. Shirin ya riga ya zo ƙarshe, za mu ban kwana sai Allah ya kai mu zama na gaba. A madadin Sheikh Ammar Almakki da ni da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.